Shi su zo su doko sira manzan Allah, suna gan sun waja musulunci ba za su yi ba. Tarihin kuma na Tabari, akwai tarihi na Tabari. Tabari na da wani tarihi wanda ba ta ce ba. Sha doko hadisan da kare ake ma manzan Allah. Jiya ya sake fito da mangana cewa wai an rawaito wani hadisi wai manzan Allah ya sumbance gindin abin nan Hassan. Yaro ba manzan Allah ba, mu ma muna sumbanta nan. Inda yaro karma ne an masa wanka, ina ne ba za su sumbanta ba? Inda akwai hankali, manzo Allah da jikokinsa suna sallama suna takawa, don an sumbance ko an ji yaro ne, me illa?
Wannan hadisin da na nuna wa 'yan jaridar da suke gaban ku, daga nan ba su kuma min tambaya ba.
Wani hadisi ne kenan?
Annabi sallallahu alaihi wasallama yana buɗe cinyoyin Al-Husaini ya tsotsi gabansa. Gashi a Ɗabarani 2688. Daga nan suka tashi suka tafi. Irin wannan ina da sun fi 500.
To wato gyara kenan ake za a yi.
Ake ma yi. Ake ma yi. Ai hadisan suna nan. Me yasa ba sa iya faɗar su? Sai dai su faɗa a dunkule ce ana zagin sahabbai. Ma'ana wanda suka ruwaito maganganun. Musa maganganun wa zagin wanda ya ce an yi ne. Shi yasa an ce me aka ce sai ka ji tsit, saboda ba su iya faɗa ba. Yanzu wannan na ɗauko ma shi ɗayan kasa faɗarsa ne.
Don girmansa.
Girmansa. Wannan al-Imam al-Husaini ne, yaro ne ƙarami kuma jikansa ne. Da haka na iya faɗa, amma na gaba ba zai faɗi ba. Kuma gashi sahihi a gunsu. Kuma a littafan da ake ta zagi na cewa na raina manya, su manyan suka rubuta wannan. Wannan abin da nake musa kuma ba me jawo nake musa nan, a tashoshi nake ji ana ta karanto su, ana farma annabi da su. Ni kuma na bincika na gano maƙiyansa ne suka ƙirƙire su, kuma na ba da hujja da kowa ya gamsu abin da nake faɗa haka ne, ba a yi ba. Wannan ba a yi ban ita ce ake cewa ina taɓa manya.